Darasin baya mun ga index array, mun gama yadda ake creating array da kuma yadda ake updating array da kuma ma yadda ake deleting array. So a yau za mu ga yadda ake associative array. Idan aka ce associative array, yana nufin array ne wadda idan aka tashi kiran shi, wanda ake ba shi key, sai a ba mu wannan key ɗin value. So akwai key, ana rubuta suna ko wani abu dai da za a iya recognizing nashi a matsayin key na array ɗin. Idan aka rubuta shi, sai kuma a zo a bashi value. So yanzu nan ba zan fara ku ga. So insha Allah. So idan muka zan zo nan ƙasa, sai in rubuta my array variable ɗina kenan. So normally yadda ake creating array shi ma haka, za mu zo mu ce array a local wannan abin kenan. Muka zo muka ce array, sai mu buɗe shi haka, sai mu zo mu ƙulla array namu. So za mu zo, so za mu fara. So dole shi ana saka shi, ana bashi, za mu fara sa double quotation mark guda ɗaya. To wannan shine key. Bari ku ga, zan ce key 1, zan ce key 1, sai in sa equals to, sai in sa mai wannan arrow ɗin. So a nan kuma sai in saka value na abin da nake so a key 1. Misali, a key 1 ina son in sa lemu. So sai in a sa mai wannan a comma ɗin, sai a arrow zuwa ƙasa, key 2 shi ma sai mu sa ayaba, key 3. So shi kuma sai mu sa gwanda. So misali ma mu bar shi haka. So wannan mun creating array ɗin kenan. A duk lokacin da muka tashi muka so mu kira wannan array ɗin kai tsaye, kawai haka za mu yi. Idan za mu kira shi a loop, za mu zo mu ce for each my array as row. Shikenan, sai in ce echo, sai in kira key ɗin, key zan kira, sai in ce row. So idan na kira row, sai in ce row key 1 ko idan na ce, in na kira shi haka, sai na kira shi haka ba zai je ba saboda ba multi-dimensional array ba ne. Ya kamata in sa for each arrow, sai in zo nan in sa key equals to row ko, sai in zo in sa echo key na farko kenan, sai in zo in sa row a ƙarshe. So wannan zai fitar min da abun yadda nake so. So amma saboda in samu wannan abun, zan sa mai gap domin ya dinga bada gap. So in na yi shi a haka zai fito min da shi. Ba zan fitar da shi a cikin wannan abun mu gani. So gashi nan ma ya ƙi fitar min da shi. So yanzu wannan za mu looping nashi kenan. Gashi na looping nashi a cikin for each loop. So na zo nan, kun gani, gashi ya ce key 1 lemu, key 2 ayaba, key 3 gwanda. So wannan kuma za mu iya accessing abin da yake cikin loop ɗin yanzu ba ma tare da mun yi amfani da ba ma mun yi amfani da loop ba, za mu iya accessing abin da yake cikin array ɗin. Yanzu za mu yi shine za mu zo mu sa array a tsakiyan, sai mu sa sunan key ɗin. Yanzu ba zan sa key 1. So na sa key 1, kai tsaye zai bani lemu. So ba zan je ni, kun ga gashi ya ban lemu. Inda zan zo in koma da shi key 2, kun ga ayaba. Inda zan sa key 3, so zai bani gwanda. So kamar haka yanzu nan idan muna so mu updating abin da ke cikin wannan key 3 array, muna son mu canja gwanda ya dawo ayaba, ya za mu yi? Shine shi ma kai tsaye yadda wancan muke amfani da index number muka yi, shi ma wannan wajen index number ɗin ne sai mu sa key ɗin, mu ce key 3 so equals to, so sai in sa abin da nake so a nan wajen. Misali, ina so in sa abarba. To yanzu ba zan kira key 3 ɗin a ƙasa.
Ga gashi ya koma abarba. To mun updating abin da yake cikin shi daga wannan zuwa. To haka su ma duka muna iya updating nasu. Sannan bayan haka kuma kun san na faɗa muku yadda ake ƙarawa. So na nuna muku yadda ake ƙara abu a cikin array. Yanzu in za mu ƙara wani abu a cikin wannan array ɗin, za mu zo ne kamar haka kawai za mu yi haka. In muka yi haka, sai mu zo mu saka, mu buɗe array ɗin. Kun gani? Dole za mu saka shi a cikin array. Ku samu ana yin array ta hanya biyu. Ana yin array ta hanya biyu ne. Ana iya yin shi ta wancan, a rubuta array, a sa mai bracket, ko kuma a buɗe, a sa mai bracelet ɗin can, ko kuma a buɗe bracket guda haka kamar haka kawai. So zan zo in sa key 4. So key 4, sai in zo in saka shi, in ce key 4, ba zan ba shi gwanda da na share. So sai in ce ba zan cire wannan echo ɗin saboda yana ɓata min sabga. Zan ce key 5, zo in sa kankana. So yanzu saboda a ga abin duka, zan saka su a cikin for each loop ne. So zan ce for each. So zan fara fitar da key ɗin da kuma value ɗin. So sai dai zan ba da gap a wajen key da value ɗin saboda kar su haɗe. Nan kuma sai in zo in saka mai break tag domin ya karya min rubutun, kar rubutun su haɗu su fito a mammanne. So kun gani, an samu error. Ba zan so abin da yasa na samu error, ba dama in saka multiple wannan abun ba. Hanyar da ake bi ake saka multiple array ba kenan, ake saka multiple abubuwa a cikin array. Dole zan saka su one by one ne. So ba zan fara da key 4 ɗin nan. Zan ɗauke shi, sai in zo nan wajen kamar da ake updating, nan sa key 4, sai in zo in ce suna, in saka mai value nashi a gwanda. So key 4 gwanda, sai in ɗauko key 5, key 5 value nashi shi ma, shi kuma kankana. So yanzu nan zan kalli abu a cikin, idan na fitar da su, zan kalle su duka a cikin array. Kun gani, ga tun daga kan key 1 lemu, key 2 ayaba, key 3 abarba, gwanda, kankana. So wannan kenan akan associative array. Shi wannan ana associating, wato ana associating, ana creating key based on abin da kake so, sai kuma a fitar da shi, a fitar da key ɗin a matsayin, sai a ba ma key ɗin value. Wannan ba wai sai key ba, ina iya zuwa in sai A, ina iya zuwa nan in sa B, ina iya zuwa nan in saka C, ko kuma na so nan in sa name, a nan in saka wannan abun. Misali nan in sa name, ko kuma nan in sa name, nan in sa email, nan in saka username. So na yi wannan kenan. Sai na biyu a nan kuma, sai in zo nan in ce password, sai in zo in sa confirm password. Nan kuma sai in zo in saka mai kuma zan ƙara sa wani field bani, sai in zo in saka address. So a nan name, zan zo in saka sunana. Email, zan zo in sa info dot shirai info@shirai.com. Username kuma, so password kuma in bar shi a abarba, confirm password in bar shi a gwanda, address in bar shi a matsayin address. Yanzu shi kuma sai in ce so address ba zan bar shi a haka ba, zan canja shi. Misali in sa my address kawai, address ɗina. So zan sa shi a my address. Yanzu kun ga gashi na fitar da information ɗin. So yanzu akwai wani abu da nake so zan ɗan haɗa muku shi ku gani, kuma sai ku haɗa irin shi insha Allah. In aka haɗa irin shi, sai a turo a group mu gani. So za mu haɗa a name confirmation na farko, password confirmation da username confirmation. Wannan idan kana haɗa website, dole za ka zo ka haɗa wayannan abubuwa idan kana so ka validating input naka.
Wato ka iya validating input naka, abin da zaka shigar a nan da abin da zaka shigar a gaba. So a masu bibiyan darasin nan sai su yi zumma domin yanzu za mu fara. So da farko za mu fara da name. So za mu sa akan cewa a suna kuɗi suna dole zai dai ba sai an sa suna ba, za a bar suna, amma za mu validating email. So idan email ba shi da kyau ba zai shiga ba. So za mu fara da email. Za mu ce if, za mu kawo if statement na mun ba kuma ta mun yi if a baya. So dole za ka riƙe if a kanka, saboda shi gaskiya creating application ma ko website ko wani irin abu a cikin programming language baya yiwuwa sai da wannan if din, saboda su ne condition din, dole sai an kawo shi. So sai in ce my array, in kira my array, wani key ne na bashi a ko so ko dai ba zan yi amfani da normal wannan abun. Akwai filter bar. So wannan na validating email ne. So if is not, dan zo in sa if is not filter validate. Wannan function ne, inbuilt function ne na PHP wanda yake validating email. So if is not filter, zai ba da echo, zai ce echo your. So ko da yake dai shi ma ya kamata in yi shi a matsayin array ne, saboda duka karatun array ne muke yi, saboda array ɗin ya ƙara zama sosai akan mutane. Yanzu na creating empty array a nan wajen. So zan zo in ce idan aka samu error, so ya pushing error ɗin a cikin wannan array ɗin. So ya pushing error ɗin a cikin wannan array ɗin. Sai mu je mu ce invalid email, invalid email. Sai mu zo mu sa else if, else if. Sai mu yi na biyu, username. So username shi za mu duba shi mu gani idan username ɗin ba shi da idan username ɗin ba shi da, idan yana ɗauke da wasu special characters, wato wasu characters na daban wanda ba su kasance alphabet ba ko kuma number ba. So the wannan abun username, it has to be alphanumeric. So yanzu shi za mu yanzu nan za mu duba mu ga idan username yana da wasu characters na special characters. So shine za mu zo mu ce if else if, za mu zo mu ce preg. Wannan function ne, built-in function ne shi ma na PHP, preg match. So shi wannan zai duba a duk wani abu da za mu saka su a cikin wannan abun, zai duba su. So zan saka sai in sa bracket, duk dai wasu dai icons dai, duk wasu icons dai da muke so ya checking mana su ya gani idan suna nan a ciki. So zai duba su ta hanyar wannan preg match ɗin. Akan wani string ne zai yi, so akan wani abu ne zai yi. So zai yi shi akan wannan zan kira So idan aka samo shi da wannan abubuwa, so lallai a sa error. So ina jin wannan ba zan saka shi a wannan abu domin ya fi bani abin da nake so. A sa error. A error ɗin shine username must not contain special characters. So idan ya wuce wannan, step by step ne, idan ya wuce wannan kuma zai zo step na shi kuma wannan step ɗin zai duba ya ga if password is not empty. So if password is empty, idan field na password yana empty ne, shi ma zai bada wannan error ɗin. So shi ma sai mu kira abinmu. Mu sa password field must be Field. So wannan kenan. Sai na gaba, else if. So nan za mu comparing a password da kuma confirm password. Idan ba su yi iri ɗaya ba, so it means zai ba da error kuma again. So shine za mu comparing, mu ce if, za mu kira wancan array ɗin, if password, za mu yi amfani da comparison array, is not equals to, ku duba wannan identical comparison ne, wato zai duba hadda data types nasu, is not equals to confirm so password, zai ba da error. Wani error zai bayar? Zai zo ya ce mana a password does not match one another. So mun gama wannan kenan. Yanzu mun gama wannan. Yanzu za mu zo ƙasa kuma mu duba mu ga cewa idan cewa abin bai ba da error ba. So za mu zo mu fara count, za mu zo mu fara yanzu zan creating variable in ba shi error, ko in ce yes, zan ba shi all errors. Sai in zo in sa count. Wannan shi ma inbuilt function ne na PHP wanda yake counting array, yana counting array. Wannan zai ba mu number of the array. So zai ba mu nambobin array ɗin da suka zo a ce. So zai mu zo mu ce if all errors is greater than zero, if all errors is greater than zero, to it means cewa akwai error kenan. So sai mu looping nasu for each errors. So kun ga mun dawo kan wannan variable ɗin, kuma mun dawo kan wannan array ɗin. For each errors as error, so echo error. So mun gama da wannan. Else, idan kuma ba samu error ba, echo success, no any error. Yawwa, to yanzu ba zan gani wannan code ɗin da muka rubuta ko ba error a ciki. Gani a so ina jin wajen wannan abun an samu, mun samu wannan abun. So na gyara shi yanzu. Da an samu matsala a wajen preg match ɗin nan ne, wannan regular expression ne. So yanzu bari mu gani, bari zo in lalata email ɗin nan. Kun ga lalata email ɗin ko? So bari in zo so a password ɗin nan in bar shi kan sa komai ɗaya kenan ko? So yanzu bari in zo nan. So me yasa yake ba da guda ɗaya? Ya kamata ace yana bayar da su duka ne. So for each errors as error, Okay, ina ji bari in cire else if ɗin nan, zan cire else ɗin nan kawai in bar shi a if. Ta haka ne kaɗai zai storing abun duka a cikin wannan. So kun ga gashi ya ba da invalid email na farko, password field ba sa komai ba, password does not match one another. Kun ga kuma a ƙa'ida gashi. Yanzu bari in gyara email ɗina, a password ɗina bari in zo in yi jagwalgwale. So bari in ƙara zuwa nan. Kun ga yanzu ya ce password is not does not match, ma'ana confirm password da password ba su matching ba. Yanzu bari in zo in sa, kun ga bari in koma, za ku ga ya sa sun yi matching. So it means sun yi matching, amma kuma bai ba da wannan abun ba. If errors all errors is greater than zero. So me yasa bai bayar ba? Nan kuma ya kamata.
Ce oh, ni ne shirme a nan, ya kamata na sa error ne, sai na sa array. Errors ne ya kamata domin ya ƙirga min yawan errors ɗin, kuma na je na saka array. Kun ga gashi success, no any error, wato success, ba wani error. So a ku bayan ka kalli wannan kayi, abin da nake so a ƙara, mutum ya lura da yadda na yi wannan, sai ya ƙara nashi fasahan, zai yi searching akan wasu function da ake amfani da su, ya duba a wajen password, ya exceeding nan, ya ce ya sa wani function wanda zai duba minimum characters ɗin da aka saka. Idan aka sa character ƙasa da guda takwas, ya nuna error, ya ce password must be 8 or above characters. Kamar yanzu wannan ai characters ɗin guda ɗaya, biyu, shida, bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, guda shida ne. So ya yi wani wanda zai ɗauke, idan ba an sa characters guda takwas ne ba, ba zai wuce ba. Na ɗaya kenan a nan kenan. So duka ya musu haka, sai a yi, sai a turo. Iya abin da za a ƙara kenan kawai. Kuma sai kowa ya canza details nashi, kuma a saka duka, ya duba idan empty ne, idan name field empty ne, idan email field empty ne, idan username empty ne. So sai a sa a cikin group namu na WhatsApp, sai mu duba mu gani wanda za a yi musu gyara, sai a musu gyara. Abun barku lafiya, sai mun haɗu a darasi na gaba da za mu magana akan multidimensional array, wato array wanda suke a cikin wasu array, ana ce musu nested array. Array ne a cikin wani array, sannan a cikin wani array, kuma a cikin wani array.